أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا, سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. To, mun ji abin da ya gabata daga aya da ta wuce cewa sun yi taro ‘yan uwan Annabi Yusufa sun ayyana abin da yake damunsu a tsakaninsu, sun ce wallahi mun gano cewa Annabi Yusufa da ɗan uwansa su suka fi soyuwa a wajen mahaifinmu. Sun tabbatar da wannan kuma kowa ya yarda da wannan a tsakaninsu. To saura me za a yi, me ya ƙarari, wani mataki za a ɗauka? Sai muka ji shi a cikin wannan aya sun ce uqtulu Yusufa. Ƙararin matakin shine uqtulu Yusufa, kawai ku kashe Annabi Yusufa. Wannan shine ƙarari na farko. Amma la'alla kafin wannan ƙararin da nasi bai zo da shi ba, kafin a kai ga wannan sun yi tunanin cewa to ya za a yi maganin abin, domin maganin abin na farko da ba wannan ba ne ba. Shi meye laifin Annabi Yusufa din a ciki da an so shi? Wanda ya laifin ai babansu ne. Idan za su kalli cewa an yi laifi, idan sun kalli abin a laifi, waye ya yi laifin? Annabi Yusuf ai ya ƙarami ne kuma sansa aka yi. To me ya kawo a ce a kashe shi? Kaga watakila sun tattauna to ya za a yi maganin abin da yake damun su na su ɗauki hankalin baban Annabi Yusuf, annabin Allah Annabi Yaquba, daga kan Yusufa zuwa gare su din. Sun duba sun ga bayan da za a yi, sun caja sun ga ba za su iya kawar da hankalin Annabi Yaquba daga kan ɗansa Annabi Yusufa ba. To sai kawai suka ce to kawai uqtulu Yusufa, a kashe Annabi Yusufa. Me gaya? Wannan wasila ce, amma me gayar su? Ya khalu lakum wajhu abikum. An gane? Kowane irin abu akwai wasila, akwai gaya. Me gayar abin da yasa suke so su kashe annabin Allah Annabi Yusufa? Ya khalu lakum wajhu abikum shine wannan. Idan kuka kashe shi, fuskar mahaifinku ya khalu lakum, ta fuskanta gare ku, ya zama ta keɓanta gare ku, ku kaɗai, ya zama babanku in ya ɗaga ido ku zai gani, ba Yusufa da yake so. Ba wannan shine muradi ba. Abin da ake nufi gaya, me ainihin buƙatar tasu shine abin da suka faɗa yanzu. To me wasila ta hanyar da za su bi su tadda wannan gayar tasu? Shine da kashe Annabi Yusufa. To shine malamai suke cewa algayatu la tubarriru alwasilata. Ƙa'ida ce, algayatu la tubarriru alwasilata. Abinda kike gaya ba ta sa riskarsa wannan ya bararar da wasila. Yanzu wasila hanyar da za su bi, tsarin da za su bi su sami yadda suke so wajen mahaifinsu a gamin shawararsu shine kashe annabin Allah Annabi Yusufa. To yanzu hanyar da za su bi na da waccan buƙatar tasu, waccan in ta risku ta samu ma, wannan hanyar ita kuma ta yi daidai? Ai ba ta yi daidai ba. To duk wanda kuma aka jarrabe shi da wata wasila ba daidai ba, to gayan ma ba za ta yi masa daidai ba. Dalili shine idan kai wani abu mara kyau dan ka riski wani abu da kake ganin mai kyau a wajenka, to wannan abin da kai mara kyau dan ka riski wancan, to shi ma wancan din da ka riska ba zai maka kyan ba. Yanzu da suka ce in sun kashe Annabi Yusuf sun kawo da shi, sa samu fuskantar mahaifinsu, ai sun yi haka sun kawo da Annabi Yusufan, to sun samu fuskantar mahaifin nasu? Za mu ji a gaba yadda yayi. Ba su samu ba. Ashe kaga wasilar gayar da suka samu ba ta tabbatar, wasilar ba ta kyau ba, shi yasa gayar ma ba ta kyau ba. Shi yasa ko a fiqihu ake cewa duk wanda ya kashe mahaifinsa dan ya gado, to an hana shi ya gado, shari'a ta sa ba zai gadan ba. Me yasa? Saboda gaya abin da ya matsu shine me? Shine gaya. To me wasilar ya gadan? Kashe babansa. To sai aka ce ka kashe baban naka ko ba za mu baka gadan ba a shari'a.
Haka take, inda an tabbatar da shi ya kashe to ba za a bashi gado ba. To kaga algayatu la tubarriru alwasilata kenan. Yakhlu lakum wajhu abikum. Idan aw tsarahu ardan uqtulu yusufa, ku kashe annabi yusufa. To ai a can a baya mun ji cewa suka yi la Yusufu wa akhuhu ahabbu, da dan uwansa, da shi annabi Yusufa dan uwansa, su suka fi soyuwa wajen mahaifin. To me yasa yanzu kuma da suka tashi muka ji an ce kawai a kashe Yusufa, ina dan uwan nasa? Me yasa ba a raba da shi ba aka hada da shi? Saboda dama shi an sun dan rabo shi ne kadai, saboda tarayyarsu da annabi Yusufan da cewa ko ɗakinsu ɗaya, kuma gaba ɗaya ko annabi Yaquba shi ma ya fi kallon su har da shi ƙaramin, amma mafi abin da ya dame su na annabi Yusufan ne. Baka ji da suka ce Yusuf ba su ce ba, ba su faɗi sunan ɗayan ba, sai suka ce wa akuhu da ɗan uwansa kawai. Ai bai dame su da yawa ba. Eh, bai dame su da yawa ba, kuma la'alla saboda ƙarami ne ma suna ganin su wannan watakila suka ga da Yusufa shi kuma sa dawo kansa su gani daga baya. To suka ce autsirahu ardan, ko kuma in ba kashe shi za ku yi ba to ku jefa su ardan, ai wata ƙasa mai nisa. Wannan shine, ko a kashe shi kai tsaye, ko kuma a ɗauke shi a jefa shi can wata ƙasa mai nisa wanda za a daina jin ɗuriyarsa ya tafi can. Wannan shine ɗayan guda biyu. To ala ayyi halin, ko suwaye su ‘ya'yan annabin Allah annabi Yaquba, kafin a can gaba maji a tattaunawa malamai a kansu, shin wai masu sun zama annabawa, annabawa ne ko ba annabawa ba? A yanzu ne ba annabawa, wata kirgaba bayan wannan aikin ne za zama annaba. Duk malamai sun tattauna, za mu tattauna a can gaba. Amma kafin haka, kafin a kai ga wannan tattaunawar ma, to abin da suka yi ɗin nan ko abin da suke ciki ɗin nan, irin halayen salihan bayan Allah kenan. Salihi na Allah yanda ya kai ga fadawa cikin tarkon shaitan, to yana farawa ne da babban abin da a sabo ko kuma raya abin da yake babba, amma in salihi ne sai abin ya yi ƙasa, daga nan sai ya sake yin ƙasa. Saɓanin fajiri shi kuma, fajiri shi kuma in ya fara da ƙarami sai ya cilla ya yi gaba. Sun fara da cewa ai kisa, sai su kuma suka ce kai ko dai mu je mu kai shi wata ƙasa a jefar da ba jefawar akwai halaka, amma dai halaka ce baji ƙasa da kisa. Tunani na bayi na Allah in ya zo ma shi ɗan ya riske su tsauri, to kuma sai ya ringa sai ya sako, ya ringa sakowa. To haka suka ce a kashe annabi Yusufa ko a jefa shi can wata ƙasa mai nisa, sai su zama mutane na gari. To me suke nufi da su zama mutane ainihin salihina? Salihina zai iya yiwa suna nufin bayan wannan sun san a sannan dai abin da suka yi ba salaha ba ne. To idan sun yi wannan sun gama, za su biya buƙatar su wurin mahaifinsu ya dawo yana kallon su, kuma su abin da suka yi wa Allah na laifi sai su zama su tuba, sai su zama nagari, shine salihina din. Wataƙila kuma suka ce a'a, wasu malaman suka ce a'a, ba salihina ba wai su zo su tuba ba. Eh, kaga wannan ai shine abin da ake cewa tuban wasu daga cikin iyayenmu ko mata da ake cewa kafin su yi istighfari, kafin su yi zunubi sai su yi istighfari, astaghfirullah, amma dai kin ji yanda aka yi. Eh, abin da za su faɗa gulma ne, sun san sako ne, amma sai su ce Allah na tuba, amma dai kin ji, sai an yi saɓan. To su ma yanzu nan in haka ne kaga irin wannan suka yi, mu zo mu yi wannan, in mun gama shikenan sai zama mun zama nagari. Ko ku a'a, sai ku zama ƙauman salihina, mutanen da suke su iya iska inganta, suka kyautatu, suka kyautata rayuwarsu da mahaifinsu, tunda baya nan annabi Yusufa, ba wacce salaha suke nufi ba. To.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Qala qa'ilun minhum, wani mai faɗa daga cikinsu sai ya ce, ba faɗi kowaye ba, amma za ga masu tafsiri kamar a nan ma an ce Yahuza. To suna da sunayen nasu dawa mana, suna da sunansu, amma dai nassi na Qur'ani ko nassi na hadisi na Annabi ingantacce bai faɗa ba. To amma kuma malamai sun faɗa, la'alla a babin tarihi an bi tarihi an ga haka ne, Allahu a'lamu.
Amma dai Allah ya ƙala ƙa'ilu, in kaga irin wannan a cikin nasi na Qur'ani ko cikin nasi na hadisi, abinda ake nufi ana son maganar da yayi din ita ce muhimmiya, ita ake so a lura da ita, ba shi mai magana ba. Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a, wani mutum ya zo a sukwane, qala ya qaumi, abinda ya faɗa din shi ake so a ji. Kowaye shi rajulun din ba sai ya damu an san shi ba. Shi sa malamai suke cewa ba shi da muhimmanci tsaurarawa akan inda aka rufe sunan a ce sai an nemo waye, to a nemo wanda ba shi ba ne kuma wata ran. To qala qa'ilun minhum, wani mai faɗa daga cikin su su ƴan uwan Annabi Yusufa, me ya ce? La taqtulu Yusufa. Allah lalle wannan ya fi su tsoron Allah ala ayi halin, ko a wannan halin ne. Yace kada ku kashe Yusufa, bai ce la taqtuluhu ba kuma, tunda ai an faɗi Yusufa a can, uqtulu Yusufa, a kashe Yusufa, da sai ce la taqtuluhu, kar ku kashe shi, shikenan yayi. Sai ya sake fito da sunan la taqtulu Yusufa, yana so ya fito musu da sunan ne dan su ji tausayin Annabi Yusufa, dan fito da shakasiya ta mutum takan sa mutum ka ji an wane ne fa ashe zan wa kaza. To sai ya sake fito da sunan Annabi Yusufa, ya ce la taqtulu Yusufa, kar ku kashe Yusufa, kuma bai ce kar ku kashe dan uwa ba, shi kuma kasu zaci cewa zai yana kariya ne ga Annabi Yusufa, bayan kuma da shi a ciki, kuma shi baya so a kisa. Sai ya ce la taqtulu Yusufa, kada ku kashe Annabi Yusufa, wa alquhu fi ghayabatil jub, ku jefa shi a cikin ghayabatil jub, wato kururruman rijiya. Sai aka arrafa aljub din, aljub ba jinsi ba ne nan. Akwai rijiyar da suka sani, wata kururruma mara ruwa, ba ruwa a cikinta, tana da koguna kuma. To ita ya nufa, kuma ya san sun santa, to mu je mu jefa shi a wannan rijiyar gayabatul jub. To a nan shi ai a farko ca aka yi, ca suka yi a kashe Annabi Yusufa ko a jefa shi can wata ƙasa. To me yasa bai ɗauko ya ce ka a kashe shi, bai wata ya magana jefawa ƙasar ba ita, an gane ita ko magana cewa bai ce kar ku kashe shi kuma ka a jefa shi wata ƙasa ba, ai wani a'a, kawai kar ku kashe shi amma a jefa shi cikin rijiya. Me yasa? Saboda da jefa shi wata ƙasa can mai nisa da wannan kisan da yake duk ɗaya ne. Ya san su ma sun sani in aka jefa shi inda suke nufi a jefa shi can wata ƙasa mai nisa, to kura garin kuraye ne wurin, sa cinye shi, ko ba abinci da ruwa da kishirwa ma ya kashe shi. Don haka ashe da kisan da jefa shi duk ɗaya ne, shi ko baya so a kisa dama. To ashe kisan gaba ɗaya ne, ba kamar yanzu yadda su kafiran Annabi Ibrahim suka ce uqtuluhu aw harriquhu, ku kashe shi ko ku kona shi, to wanne ne bambanci? To wannan ma shi kenan, da jefa shi can wata ƙasar da kuma kashe shi duk ɗaya ne. Shi ɗan uwan ya sani, kuma shi baya so a illata Annabi Yusuf da ɗaya daga cikin su. Sai ya ce to maimakon haka ku je ku jefa shi a cikin kurulluman rijiya, ko ruwanta ɗan kaɗan ko kuma ba ruwa, ita ake cewa kurulluman rijiya. To ku je ku jefa shi a nan. Sai ya ce yaltaqi duhu ba'dhu sayyarati, in aka jefa shi a nan shashin fatake, ayari fatake sa tsince shi. Kaga ashe dabara a nan cewa in an jefa shi nan ba halaka zai ba, an san hanyar fatake ne, kuma fatake na hutawa a wurin, to sa tsince shi, in sun tsince shi kuma zai rayu kenan. In kuntum fa'ilin, in dai ku masu aikata haka ne, to hakan za ku aikata, in za ku aikata. Sai ya musu da tayi dan ya nuna cewa ba sai ne ku dole ba, ba karari ba ne ba. In kuntum fa'ilina, in dai kun kasance ma isa aikata haka, to fa fa'alu, dan an share jawabin sharadin, to haka za ku yi. To ya ba su wannan shawara, sun amince ko ba su amince ba? Sun amince, amma ba mu ji amsar su ta amincewa ba. Sai Allah ya ba mu amsa ta aiki kawai. Me Allah ya ce?
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Qalu ya abana, shikenan sun amince kenan da wannan magana.
Cewa ba za su kashe Annabi Yusufa ba, ba za su jefa shi can ƙasa wadda zai halaka ba, amma sun yadda za su jefa shi a rijiya. Sun ansa wa wannan ɗan uwan nasu. To magana ta haɗiɗi, tsari duka ya haɗu ana. Saura ne, saura zartarwa. To yanzu wannan ayar mun shiga jirgin zartarwarsu kuma, har ma sun tafi wajen baban. To ta yaya za a yi? Sun san yadda Annabi Yusufa yake a wajen mahaifinsa, ya za a yi su ƙwace Annabi Yusufa su je su yi wannan aiki? To shi ne za mu ji abin da Allah ya sa ya faɗa wanda suka fara. Ƙalu suka ce, ya abana, ya babanmu, kaji cin hanci na ɗaya. Ba su gabatar da magana kaɗai ba sai da kira, ya abana, ya babanmu, arsilhu malaka la tamanna ala Yusufa, menene yasa ba za ka amince mana kan Annabi Yusufa ba? To la'alla su da kansu sun fahimci rashin amincewarsa a cikin tarayyarsu da Annabi Yusufa. Akwai masu ɗan hararsa watakila da masu ɗan zungurinsa, kuma shi annabin Allah ya gano tsakaninsu da ‘yan uwan ba daɗi sosai, sun ƙunshe wani abu a ransu. In ba haka ba, me ya jawo su fara da wannan magana? Me yasa ba za ka amince mana ba? Kaga ashe akwai alamar rashin amincewar. Wannan kenan. Ko ku a'a, kafin su je wajen mahaifin sun kyankyasa wa Annabi Yusuf cewa kai kullum muna barin ka a gida, ya kamata a ce mu dan fita da kai ba, mun fita ka yi wasa, ka yi kaza, ka yi kaza. To la'alla ya je ya gaya wa mahaifin, sun cuna shi ya gaya wa shi annabin Allah, ya gaya masa ya ce kai bar wannan magana. Shi kuma ya da ya gaya musu. To kaga su sun fahimci ba amince musu ba kenan, shi yasa aka ce ya bar wannan magana. To sai suka doshi annabin kai tsaye suka ce malaka la ta'manna, mene ke gare ka, menene yasa ba za ka amince mana ba ala Yusufa, ga Annabi Yusufa, da ka kai babanmu ne mu gaba ɗaya, gashi kuma shi dan uwanmu ne, me yasa haka? Arsilhu ma'ana gadan yarta muje to wa inna
وإنا له وإنا له لناصحون.
Wa inna lahu lanasihun, mu masu kula da shi ne, in mun tafi da shi kula za mu da shi, ai ga mun wajen 10, wannan ya kula da shi, wannan ya kula da shi, zai sha kula. Haka suka ce wa annabin. Ba su ƙarasa magana ba ai.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Arsilhu, ka aike shi mana, ka sake shi mana ya annabi, ya babanmu, ya zama ya tafi tare da mu gadan gobe. Har suka sa rana ne kun sai duk ranar da ya ga dama ya sa ta tafiya da shi din, sai suka ce a gadan, dan sun je sun shirya rijiya, sun gano komai, kuma sun shirya gobe za a yi aikin. To gobe ka bar shi tare da mu ka sako shi. To ai dole su faɗi illa ta dalili da yasa in sun tafi da shi ya za a sai ce suka ce yarta wa yal'ab, in muka tafi da shi ya yi kiwo ko kuma ya ji daɗi, domin al'irta'u yana daga cikin kalmar fasara irta'u shine a yi nishaɗi, a ci a sha, a ji daɗin rayuwa. In mun tafi da shi abin da zai ji kenan wayal ab. Bayan wannan kuma yaro ne ya yi wasa, ya yi wasa yadda yake so. To a wata ƙira'ar narta'i wa nal'ab duk kuma sabi'iyya ce. To ma yi wasa ko ma yi kiwo tare da shi ko ma yi nishaɗa tare da shi, dukkanin ƙira'o'in saba'iyye ne, sai dai kawai wasu na ɗora wata kan wata, wasu na ɗora cewa yartai ɗin yafi saboda yal'abu ai su manya ne, ba magana wasa tare da su. Amma kuma wasu abin da zai zo a gaba inna zahabna nastabiqu zai iya yiwa irin wannan wasan suke nufi, shi kuma manya suna yi shi. Haka kowanne duk ɗaya ne, ko dai mu yi wasa tare da shi, ko mu kiwo mu nishaɗa tare da shi, ko kuma shi ya yi, in mun tafi a samu wannan. Wa inna lahu lahafizun, haƙiƙa mu muna maka alƙawarin cewa mu masu kiyaye shi ne, ba abin da zai same shi. To
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Jiran amsan mahaifi suke, kuma wannan amsa ta mahaifi ita ce za ta ba da ɗansa aje a cutar da shi bai sani ba. Eh ko a'a suke jira kawai, amma su sun gama ƙera abin da za su ƙera. Idan ya ce a'a, dishiri ya ruje. Idan kuma ya ce eh, shi ke nan ya rabu da ɗansa.
Me ya faru? Kafin e ko a'a din, shi ma sai ya shimfiɗa, sai ce ƙala, sai ya ce inni la yahzununi, ni yana bakanta min rai, an ta zahabu bihi, ai zahabukum bihi, tafiyar ku da annabi Yusufa, rabuwata da annabi ɗana Yusufa, ya hazununi, wallahi yana bata min rai, abinda yake zai dame ni ne, saboda ina son sa, ina son tarayya da shi. To ko da kun mun alƙawarin cewa in kun tafi za ku kula da shi, to akwai tsoro na biyu, akhafu an yakula huzibu, ina jin tsoron kura ta ci shi, wa antum anhu ghafiluna, alhalin ku kuna marabkana daga barinsa, ba ku sani ba, ba tare da sanin ku ba. A duba ba, ba ta yi wa antum gafiluna anhu ba, wa antum anhu gafiluna, akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin wa antum anhu gafiluna da tsakanin wa antum gafiluna anhu. Faɗin cewa wa antum anhu gafiluna ya zama cewa halin ya zama jumla. To idan halin ya zama jumla, ya zama cewa wato dama can shi ya san su gafalallu ne. To ina jin tsoron a cikin gafalan nan taku wanda na sani, wanda halin ku ce, ɗabi'a ku ce, sifar ku ce, kar ku tafi mun da annabi Yusufa ya zama kura ta cinye shi, kuna cikin wannan halin gafalar taku. Dama can ku gafalallun ne, tunda halin a jumla yake. Amma wa antum, wannan wa antum anhu gafiluna kenan shine sifar a jumla, halin a jumla yake. Amma wa antum gafiluna anhu, to halin abu furada ne, ifradi yake kenan. Shagalar da haka aka fara, to shagalar ba su bace, amma ta iya zo musu kuma ya zama sanda ba suka dan kauda kai kura ta zo ta cinye. To amma sun da sai musu siga, aka zo da siga ta cewa dama gafalallun ne. To ina jin tsoron kan wannan gafala ta tasiri akan ɗana Annabi Yusuf ya zama kura ta cinye shi. To wannan abin da ya faɗa kenan. Sai me a gaba?
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Qalu, sai suka ce, suka bashi amsa, la in akalahu zibu, ai idan kura ta cinye shi. Duba shi abin da annabin Allah ce, me ya ce? Maganganu biyu yayi. Yace inni akhafu la yuhzuni an tazhabu bihi wa akhafu an yakula zibu. Ba biyu ya faɗa ba? Abin da yake damuwa ta ne, ina jin damuwa rabuwa ta da Yusufa, kuma gashi ina jin tsoron kan kura ta cinye shi. Da suka tashi ba da amsa, sai suka ba da amsa guda ɗaya. Ba su ba da amsa cewa yana damuna rabuwa ta da Yusufa ba, dama shi ma ai shi yake damun su din. Ya ƙara musu me kenan? Raɗaɗi akan dama abin da yasa za su yi aiki kenan. To shi ko kula su ba da amsa ba su ba akan wannan. Sai suka kawai ba da amsa akan cewa cinyewa kura da yayi, ga amsar ta. Suka ce la in akalahu zibu, haƙiƙa wallahi idan kura ta cinye shi. Amma ka duba ka ga a can baya shi ta yayi la yuhzunani, inni la yuhzunani. A wajen wannan wallahi ni lallai ni ya ƙarfafa ɗaya kenan. Yace wallahi abin yana damuna in rabu da Yusufa. Kun ji ya ƙarfafa magana a nan ko? Amma a wajen cewa kuma ina jin tsoro ka kura ta cinye shi, bai ƙarfafa magana ba. Kawai cewa wa akhafu an yakula huzibu, bai ce wa inni la akhafu an yakula huzibu ba. Wasu ba su gane abin da ake nufi ba. Wato magana tana da siga guda biyu. Idan magana tana da girma a wurinka, ko girman tsoro ko girma na girma, to kakan ƙarfafa ta kafin ka yi ta. To a wurin cewa yana jin bakin cikin rabuwarsa da Yusufa, ya ƙarfafa magana da makarfa abun ƙarfafa guda biyu, da inna da kuma lami. Lallai wallahi ni kan ina jin nau dan lami na taƙaya na kasima ne, na rantsuwa ne. Ina jin nauyin abin da yake damuna na bakin ciki, amma da ya zo ce zai ce ina jin tsoron kura ta cinye, bai ƙarfafa magana ba, ya ce kawai tsoro nake ga kura ta cinye shi, bai zo da ƙarfafa magana ba. Kun san me dalili? Saboda ya san sa iya tafiya da shi su wahalar da shi, su wahalar da shi, su yadda za su yi da shi. Amma da wajen akhafu an yakula huzibu ɗin nan, ya san ya faɗa ne shi dan kada dan su ban masa annabi Yusufa kawai, su ce sun fasa tafiya da shi saboda wannan tsoron kura. Amma shi ya san kura ba za ta cinye shi ba, ya san kura ba za ta ci shi ba. Me yasa ya sani? To kana ina Yake cewa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min tawilil ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka kama atammaha ala abawayka min qabl Ibrahim wa Ishaqa inna rabbaka hakimun alim. Da Annabi Yusuf ya gaya masa mafarki sai ce yanda kaga haka to abin da zai faru kenan gare ka, zaka zama kan annabi, Allah zai cika ni'imarsa gare ka. To in kura ta cinye shi ina wannan? Kuma shi da yaƙini yake faɗa, ya san haka za ta faru. To shi yasa da ya zo cewa ina jin tsoron kura ka ta cinye shi, bai sa wani abin ƙarfi ba, ya san kura ba za ta cinye shi ba, dan ya san yana da future a gaba. Amma a wajen abin da zai ɓata masa rai na rabuwa da shi, wannan sai ya ƙarfafa dan zai ɓata masa rai, ya kuma ɓata masa rai da ya dare ba tare da shi. To kaji sirrin kenan wannan. To wa nahnu usbatun, suka ce idan ku la'in akalahu zibu, kaga su ma suka zo da ƙarfafa, wallahi idan a ce kura ta cinye shi, kura ta cinye shi, wallahi in kura ta cinye shi, wa nahnu usbatun, alhalin muna gayyar jama'a, idan ɗaya ya gafala wani yana nan kansa na kan Yusufa, idan wannan ya gafala wannan bai gafala ba, ya za a yi kura ta cinye shi? Inna idan la khasirun, haƙiƙa mu in har haka ta faru to an mun zama taɓaɓɓu kenan. Ka duba irin ƙarfafa inna iza, wanda wannan kalmomin guda biyu suna nuna gaya matuƙa wurin al'ajabi. Kamar sun ce al'ajabi babanmu, a ce muna mu haka ƙarfafa, kuma a ce kura ta zo ta ɗauke shi ta cinye shi, a'a ai kenan babu da amfani. Shine inna idan al khasirun. To
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Allahu akbar. Sirrin jaye annabin Allah yayin da ya ga naciyarsu kuma da jerantowar sun fara bijiran masa da magana cewa ko baka amince da mu ba ne ba mu tafi da ɗan uwanmu. Kaga wannan abin kallo ne, idan bai bari ba wacce magana ta tabbata kenan ta rashin amincewa. Sannan suka biyo baya da abubuwan da za su amintar da shi cewa mu masu nasiha ne gare shi, masu kula, mu masu kiyaye shi ne, mu muna da yawa. Duk waɗannan suka jeruto. To wannan ta sa ba zai iya musu, bai musu cewa ba zai ba su ba, amma ya miƙa musu annabin Allah annabi Yusufa. Yayin da suka tafi da shi, wa ajma'u suka haɗu an yaj'aluhu fi ghayabatil dubi, zahabu ajma'u yaj'alu, duk wawul jama'a ne, duk ana maganar gaba ɗaya gaba ɗaya suke abu. Zahabu sun tafi da shi su duka, ajma'u sun haɗu su duka, ja'alu sun haɗu su duka, sun saki wajen rijiya. Amma kun san ba duka ba ne za su yi wannan aikin, wasunsu ne za su yi, amma sai alƙur'ani yake nuna duka su suka yi. Shi yasa malamai suke cewa abin da ya tabbata a nassi, duk wanda ya yarda da aiki na ɓarna ana tare da shi kuma to da shi aka yi. Tunda nan dukkan ana nuna duk da su aka yi, amma kun san wajen zirawar rijiya ai ba tare kowa ya kawo hannunsa za mu zura shi ba, mutum ɗaya ne ko biyu, tunda ƙarami ne zai jira shi, zai zira shi din. To suka haɗu akan wannan. Haka mai aiki idan ya yarda da aiki mai barna kamar da shi aka yi, to haka kuma wanda aka tare da a cikin aikin alheri da shi, shi ma har da shi a ciki. Ko ba haka ma nasosi suka nuna ba? Wanda ya zama ya sa hannu a aiki na alheri, to da kai da ka sa hannu ka taimaka, to da kuma wanda shi ayi ƙoƙarin yin abin, mai kuɗi ne zai ba da kuɗi sadaka saboda Allah, sai ce yawa ne ya kake gani? Ce a ai suna da buƙata wannan, ai talakawa ne, ai suna da buƙata, ko kuma ai lalle lalle ba abin da ya kamata ai musu sai wannan, sai yayi. To yana da ladansa na sadaka, kana da ladanka kai ma, zai iya yiwa ma a baku iri ɗaya, naka bai tawi nasa ba. To haka kuma idan ya waiwayo ya ce yaya a ba su, ka ce aba Alaji, Alaji ai mu ma muna da buƙata, Alaji a kamfani bai abin nan ba, ko kuma a gida ma ka kawo babban kiya ka yi a hana, kana ciki shi ma ka samu nasibinka. To yayin da suka haɗu da shi, suka haɗu wa ajma'u, suka yi azma ay yaj'aluhu fi ghayabatil jub, Akan cewa su jefa shi cikin wannan kururrumar rijiyar, duhun kururrumar rijiyar, kogunan nata. Wata ƙira'ar gayabatu, wata lokaci kuma gayabatu. To ita rijiyar tana da kogo ko tana da koguna kenan. Al'ayyalin dai sun haɗu akan cewa a nan hakan za su. To sun yi ɗin, to jawabin wannan lamma ɗin bai zo ba. Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi gayabati jubbi, yayin da suka haɗu da shi, suka tafi da shi, suka haɗu akan su jefa shi a cikin rijiyar, sun jefa, to sun jefa. Saboda ijazi na Alqur'ani bai kawo mana cewa sai suka jefa shi ba, amma sai muka ji an ce wa auhayna ilaihi. A lokacin da ake wannan maganar, ka kaddaro, ka hararo min Annabi Yusuf yana ma cikin rijiya, ya shiga rijiya annabi. Allah ya ce wa auhayna ilaihi. Zaka ga masu tafsirai da yawa suna kawo maganganu waɗanda suke na tarihi, to za ga wani lokaci ba cika kawo su ba. Kamar yanzu nan kaga an faɗi cewa lokacin da za su jefa shi ɗin ma naza'u qamisahu, sun tuba rigarsa, ba'da darbihi wa ihanatihi, bayan sun doke shi, ba haka kawai suka zira shi salin alin ba, sun wulakantar da shi, wa iradata qatalihi, sun ma nufi kashe shin da a zato wannan ɗin nan sai ya hana, wa adallahu, sun zira shi a cikin rijiya. Falamma wasala ila nisfil bi'ri, yayin da ya isa can tsakiyar rijiyar, sai suka ma sake shi gaba ɗaya. Da suka ɗan zira shi haka, suna zira shi ko da igiya ko da wani abu, sai suka fincika ya shiga gaba ɗaya. To wannan dai nassi na Qur'ani ko na hadisi bai zo da wannan ba, amma a tarihi akwai. Allah ya ce wa auhayna ilaihi, a lokacin da Allah yake magana yayi wahayi ga Annabi Yusufa, Annabi Yusufa yana cikin kogon rijiya. Me yayi wahayin gare shi? Yace latunabbi annahum bi amrihim hadha. Annabi na ko kuma Yusufa, domin wahayin wannan wani wahayi ne Allah yake cewa yau Annabi Yusufa? Wahayi ne na ilhama ko wahayi ne na haƙiƙa? Nan mai tafsiri ya ce wahayu haƙiƙatin, wahayi ne na haƙiƙa, amma sauran malamai sun tafi cewa wasu wahayi ne na ilhama. Wahayi na ilhama shine wanda Allah yakan yi wa wasu bayin Allah ma ba sai annabawa ba. Amma Annabi Musa, wa auhayna ila ummihi an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Allah ya ce muka yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa. Wani wahayi ne wannan? Kaga ba wahayin annabta ba ne, dan ba annabiya bace ba. Zance ingantacce shine babu annabiya mace. To wahayi kuma gashi an ce an yi, dole ka tabbatar an yi wahayi. To sai ya zama wahayin yana da salo-salo. To wannan wahayi ne na ilhama, Allah zai kimsawa bawa ya ji yayi kaza yayi kaza. To amma akwai bambanci, tunda shedan ma yana kimsawa wasu, su ma su ji su yi kaza su yi kaza. To akwai bambanci da ilhama ta Allah da ilhama ta shedan. Idan ilhama ta Allah ce, bawa wanda ya cancanta ake yi wa, ba kowa ba, sai salihai na gari matabbata a cikin imani da yaƙini, kamar irin su ita mahaifiyar Annabi Musa ɗin. To kuma idan wannan ilhama ce Allah zai wa bawa, yana karo ta da azma, bawa zai ji ba shi da hutu sai yayi dole. Domin idan ba haka ba, ba mala'ika ce magana da shi ba, uwa ta ɗauki ɗanta ta je ta jefa a kogi, kai ka san sai da wani abu ƙaƙƙarfa da ya shiga zuciyarta, kuma gashi ba wani ne ya zo ce da kiki ba. Wannan ilhama ce ne da Allah kimsa mata. Yanzu an ce mata to idan kina jin tsoro kada Fir'auna ya zo ya ɗaukan miki ɗa, to ga abin da za mu gaya miki, ki je ki jefa shi a kogi, kuma kar ki ji tsoro, don mun an san mahallin jin tsoro ne uwa ta jefa ɗanta, kuma kada ki wani razana ko ki bakin ciki, mu za mu dawo miki da ɗanki. Har aka yi mata albishi cewa za mu mai da shi ma cikin annabawa, annabawan ma manzo. Sai ta ji ta yadda, sai ta gamsu, sai ta ɗauki Annabi Musa, sai ta je kuma ta jefa shi cikin kogi mai tafiya haka haka, mai toroko, kogin ma na Maliya. To kaga wannan wahayin na ilhama ne. To sai wasu suke cewa irin wannan ne aka yi wa Annabi Yusufa, wa auhayna ilaihi, muka yi wahayi a gare shi, ai muka kimsa masa ya ji Abin da muke gaya masa cewa latunabbi annahum bi amrihim hadha, lalle yi haƙuri, wato wahayi inasin kenan. Wannan an masa wannan wahayi ana ɗebe masa kewa dan ya fada cikin rijiya ko bai san me zai samu gare shi ba. To kawai sai ya ji ana gaya masa yi haƙuri, wannan abin da suka yi maka za ka zo ka gaya musu nan gaba, sai ka zo ka gaya musu. Kuma gashi za mu ji a can kissa inda yake cewa hal alimtum ma fa'altum bi yusufa idan tum jahilun, ko kun gane abin da kuka taɓa aikata wa annabi Yusufa ko ku kun manta? A sannan suka ce qalu a innaka la'ant au, to ko kai ne Yusufa? To ai sun san ba wanda ya san me suka yi din sai shi. Suka ce to ko kai ne Yusufa? Yace eh ni ne Yusufa, wannan kuma da kuka bari nan kuka dawo yanzu shine dan uwan na. To da haka Allah ya ce la tunabbi annahum, muka yi masa wahayi lalle za ka zantar da su. To amma wasu suka ce wannan wahayin na hakika ne fa, wahayi ne sosai irin wanda ake wa annaba, kuma a sannan yana annabin aka yi shi, tun a sannan aka bashi annabta. Wasu suka ce a to idan a sannan ne ai bai balaga ba, saboda kamar yadda za mu ji a cikin rijiya da mai tsintuwa ya tsinto shi, kala ya bushira ya ta mai ita ya mai haza gulamun, gulamu sai wanda yake ƙarami bai balaga ba. To kuma a ba da annabta, suka ce eh za a iya ba da annabta mana, ga annabi Isa an bashi annabta tun yana zanin goyo, ga kuma Yahya ibn Zakariya shi ma an bashi annabta tun yana ƙarami. Saboda haka za a iya annabta a haka, da haka wahayin haƙiƙa ne. To wasu kuma suka ce a'a wahayi ne na haƙiƙar, ko ba yana yaro ba dan ya kai shekara 17. To ala ayyi halin dai an yi wahayi, an yi wahayi na ilhama ne ko na haƙiƙa ne, an dai yi shi. Wa hum la yash'urun, zaka ba su labari alhalin su ba su san kai ne ba. Sanda kake ba da labarin kai kana kallon su, su ba sa kallon ka. Ai duk kai ka wanda ƴan uwan Annabi Yusuf suke yi zuwa garin Misra, ai duk wannan akan idan Annabi Yusuf ya san su ne, to su sun san shi ne, to hum la yash'urun, su ba su san ko shi waye ba sannan.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
To, shikenan yanzu mun gama da wannan ɓangare. Annabi Yusuf ya shiga rijiya, abinda suke so sun yi, to ai babansu kuma ai za su koma gida ko? To in suka koma gida ya za su yi da shi? To shine Allah zai ba mu abin ɗin sifar yanda da suka koma gida da me suka fuskanci mahaifinsu. Allah ce ja'u abahum, sun je wa mahaifinsu isha'an, sun je masa wakacin da duhun dare ya fara shigowa. Shine makaraci bai cika kunyata ba a zahiri. Yanzu wanda zai yi dariya ƙarya idan da ɗan duhu cikin duhun dare sai ya yi, ba za a gane ta ƙarya yake ba. Mai kukan ƙarya ma sai ya ɓoyu a gare shi, ya zama ba a gane kukan yake ba. To don haka, amma inda rana ne ƙiri-ƙiri, in aka zira maka ido kana kukan ƙarya, mai ganewa sai ya gane. Haka in dariya ƙarya kake sai an gane. Eh, inda dai ita dariya da kuka yanzu wato wata aba ce wadda take tana daga cikin uniform. Uniform ba? Yanzu in za a tambaye ka a cikin abubuwa da Allah ya halitta a na ɗan adam, wani abu ne wanda shi bai da bambanci duk duniya, duk wanda Allah ya halitta irinsa ɗaya nasa, ko ba Amerika, ko ba Indiya, ko ba Najeriya, ko ba kowaye, iri ɗaya Allah ya bai bambanta ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda Allah ya haɗa dukkan halittar na mutum a ciki. To a ciki akwai dariya da kuka. Yanzu ya kukan ɗan Ingila yake? Ne bambancin ɗan Najeriya? Duk ɗaya ne. Idan ka ga wani ya yi sama-sama, to wancan ya yi da yawa, to ɗayan dokuwa ya yi da yawa kawai. Shi yasa shi ma wancan ya doku irin na wannan zai yi. Duk ɗaya ne. Haka nan dariya duk iri ɗaya ce. Li'annahu adhaka wa abaka, ba daga wurin mutanen yake, shi yake sa a yi dariya, shi yake sa a yi kuka. To ja'u abahum isha'an, Sun je wa mahaifinsu lokacin isha, wato lokacin da yankin duhun dare yayi, dan ƙaryarsu wata ko ta ɓoyu. Me ya faru?
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
To, sun je ƙalu sai suka ce wa mahaifinsu, ya abana, sun sake kiran da suka yi masa irin wancan, ya abana la ta'amanna, sanda za a tafi, yanzu kuma ya abana inna zahabna nastabiqu, ya babanmu, hakika mu mun tafi nastabiqu, mun tafi wajen tseren wasan harbi ko kuma tsere na gudu ma. Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, sai muka bar annabi Yusufa a wurin kayayyakinmu. Kaji, to haɗa min wannan maganar da waccan maganar da suka yi da suke cewa arsulhu ma'ana gadan yarta wayan wa inna lahu lahafizuna. Abinda annabi Yusufa zai in ya tafi da mu shine shi zai ji daɗi kuma zai yi wasa, shine nasa, mu kuma masu kiyaye shi ne. Nan kuma sun ce mun bar shi wurin kayanmu ya kiyaye mana kayanmu. Magana ta yi bamban. Ƙarami ra'isi, kun bar shi ya kiyaye muku kaya daga ɓarayi, daga kuraye da namun daji, yaro ƙarami. Magana ba ta daidai ba, ku masu kiyayewa kun bashi kuma shi ya kiyaye kenan. Kaga tun a nan a wajen maganar ma da za su gaya mahaifin an yi karo da waccan da wannan. Mun bashi yana cikin wannan tsaron, mun tafi muna wancan tsere, fa aka lahu zi'ibu, shikenan sai kura ta cinye shi. Kura ta cinye shi. Amma ba su tsaya nan ba, da sun yi shiru tsaya iya nan wurin, to akwai alamar watakila tunda an hakan na iya faruwa, tunda shi da kansa ya ce wa antum anhu gafiluna, dama can shi ya ba su kamar amsa ko kuma ya ba su ɗan liket cewa ina jin tsoron kan kura ta cinye shi, suka ce shi kenan ma mun samu ma makama in mun je abin da za mu yi ɗin ga abin da za mu ce, tunda akwai tsoron wannan, to sai mu yi amfani da wannan tsoron da yake da shi mu ce ya faru. Shi yasa ake cewa ko alƙali ko kuma abokin husuma, kada ka ba da wani haske ko yaya da zai kyalla ya riƙe ya zama makami da zai dawo ma da shi. To a nan abin da ya faru kenan, cewa ina jin tsoron ka kura ta je, suka je ce shi kenan mun tafi muna rigegeniya, shi kuma ya tsaya wajen tsaron kaya, sai kura ta zo ta cinye shi. Wa ma anta bi mu'minin lana, sai suka ce amma fa mu mun san kai ba wanda za ka amince da mu ba ne, walau kunna sadiqina, ko da mun kasa ba za ka gaskata mu ba, ko da mun a wajen ka mu ba masu gaskiya ba ne, haka muka rasa kana tuhuman mu, to ko da ba mun zama masu gaskiyan ma akan wannan mas'alar ta rabuwarka da Yusuf, mun san ba za ka gaskata mu ba. To a wannan magana ma aka ga akwai dan wani abu ko. To ai shi mara gaskiya ko kuma mai gaskiya kai, idan shi ya san yana da gaskiya, ko da akwai alamar tuhuma a tare da shi, to inda gaskiyar zai yi shi baya kallon za a kalle shi da wani, tunda ita gaskiyar kawai yake kallo. To amma su dama tunda ƙaryar suka yi kuma sun san suna da alamar tuhumar ƙaryar, sai suka zube biyun duk gaba ɗaya. Dama kai baka yarda da mu ba, to kuma nan ma mun san ba za ka yarda da mu akan wannan ba, to dama ko ba abin yarda ba ne. To
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
To wannan shaida ta biyu kenan, dan sun zo wa annabin Allah da shaida guda biyu wadda wai za ta nuna cewa annabi Yusufa ya halaka. Shaida ta ɗaya, ya bukuna, sun zo suna kuka, wani irin kuka, dan wani daga cikin malamin balaga yake cewa abin da yasa aka kawo ya bukuna ɗin nan da sifa ta muzari'i, siga ta muzari'i, saboda ya nuna cewa kuka ne suke yi su ba ƙaƙƙautawa, nishi numfashi kawai suke yi, shi ke raba su da shasheka kukan.
Amma ba kakkautawa, shi sa aka kawo shi da siga ta mudari'i, saboda tajaddudi ake yi da istiqbali, yi suke yi suke yi. To wannan shaidar ta ɗaya kenan. Shaida ta biyu kuma, ja'u ala qamisihi bi damin kadhib, sun zo da riga ala qamisihi, ala nan bi ma'ana fauka ce, suka zo fauka qamisihi, a ja'u bi damin kadhib fauka qamisihi, sai suka zo da jini na ƙarya, ai damin zi kadhibin masdari ne ana mai ma'anar mafa'uli, sai suka zo da jini wanda yake ma'abocin ƙarya, wato jinin da ba na gaske ba, a matsayin jinin Annabi Yusufa. Wannan wai ita ce shaidarsa ta biyu, cewa Annabi Yusufa babu shi. Ne dalili? Ga ma rigarsa. To Allah sai ce jinin ƙarya, ga kuka ga jinin ƙarya, a ganin su sai gazgatawa. Eh to amma annabin Allah suke gaya wa wannan fa. Shi yasa kuka baya zama ko gaban alƙali, kar ka zo kana alƙalanci wata ta fashe da kuka, kana kuka abin ka ce Allah sarki wannan akwai alama mai gaskiya ce. A'a, akwai kukan irin wannan. Shi yasa Shuraihu an zo masa da wata mace tana kuka tana gunji akan abin nan, ya ci gaba da shari'arsa ko kallanta bai ba, sai wani ya ce wannan mata Allah, sai ce a ina ai an yi irin wannan ba tun yanzu ba, a lokacin Annabi Yusuf ma an yi shi, kuma ba masu gaskiya ba ne ba. Haka suka zo da wannan jini na ƙarya. To yaya annabin Allah ya yarda da kukan da wannan jinin ƙarya ya zama masa alama da shaida cewa ɗansa ya halaka ɗin da gaske? A'a, me ya ce? Ƙala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Sai ya ce a bari dai kaɗai ranku ta raya muku wani lamari daban. Shi sa aka nakar amran din. Akwai abin da lalle ya faru ko da ban wasafa shi ba, amma akwai shi. To wace ƙarina ce ta ba wa annabin Allah cewa lalle da wani abin ya faru? Ai kaga dole ƙarina zai kalla. To akwai abin da ya gane da shi. Na farko dai ita rigar kanta da jinin, ya kalli rigar da jinin, ya gane cewa kura bata ci ɗansa ba, saboda rigar lafiyar talau. Ita rigar lafiyar ta tsau, ba wani abin da ya same ta. To amma kuma ga jini baje-baje da ita. Har shi ne a wani zance, amma a tarihi ba a hadisi ba, ba abu ba, cewa har yake cewa kai wannan kura da kirki take, ta cinye ɗana ko bata yaga rigar ba. Kaga ai wannan ai kaga zargi ne a fili. To wannan ya nuna haka. Sannan abu na biyu, karina ta biyu wadda ta sa lallai ya gane ainihin ɗansa bai halaka ba, shine cewa akwai sura ta wanda yake mai laifi, wanda ba annabi ba ma, wanda aka ba shi cikakken hankalin da ba mai irinsa. Duk annabi na mutane yana da cika ta hankali da hasken da wani ba da irinsa. To wannan mai irin mujarradin wannan ma yakan iya gane wani abu ya fito ya bayyana gare shi na cewa ƙarya ne abu ko ba gaskiya ba, bari annabin Allah. Saboda haka ya ce bal ta shura duk maganar da suka yi a ba kowace iri ba. Me zai faru? Yace sawwalat lakum anfusukum amra, kawai zuciyarku ta raya muku wani abu, ko kashewa ne ko kuma kun je kun kai shi wani wuri, duk amran da yana cikin amran din. To meye abin yi nawa? Yace fa sabrun jamil. Sabrun ko dai mubtada ne da aka share labarinsa, sabari ko labari da aka shaba mu sabari sabrun jamilun, ko amri sabrun jamilun, ko wa sabrun jamilun aulabi. Haƙuri kyakkyawa shi yafi dacewa da ni kawai akan wannan mas'ala. Wato haƙurin ma ba kowane iri ba, domin haƙuri kala biyu ne. Akwai sabarun kawai, tsabar haƙuri wanda ba jamilun ba, akwai kuma sabarun jamilun. Haƙuri wanda ba jamilun ba shine haƙurin da za a jarrabu da bawa da musiba ya jure, bai ce uffan ba, bai kai ƙara ba, bai komai ba, ko bai ɗau wani mataki a kai ba. To wannan ana samunsa har ga kafiri. Har kafiri za ka sa za a ce wannan oga mai haƙuri ne, sai a cinye masa abu ko a yi masa abu bai ɗau mataki ba.
To ai haƙuri bai haƙuri ba. To amma ba za a kira wannan haƙurin nasa jamilun ba. Sabarun jamilun shine wanda bawa za a kimsa masa musiba ya ɗauke, kuma in ya tashi ya ɗoga ido ya kalli Allah, har shi wanda ya sa masa musiba bai kalle shi ba, sai Allah kaɗai yake hanga cewa shi ya isa ya jarrabe shi da wannan. To wannan shine sabarun jamilun. Shi yasa za ku ji a can ƙarshe yana cewa inna ma ashku basi wa huzni ila Allah, kaɗai ga Allah nake kai ƙarana. To wannan shine sabarun jamilun, wanda bawa zai kai ba zai kai ƙarar abin da ya same shi da Allah ya jarrabe shi da shi ba wurin wani abokin halittarsa in ba wurin mahalicci ba. Shi yasa wani mawaki yake cewa wa iza aratka musibatun fasbir biha sabara al-kirami fa innahu bika a'lamu wa iza shakauta ila ibni adama innama tashkur rahima ila alladhi la yarhamu. Yace iza aratka musibatun, bawa na Allah, idan musiba ta bijiran maka, fasbir biha sabara al-kirami, yi haƙuri irin haƙurin masu girma a wurin Allah, fa innahu bika alam, domin wanda ya jarrabe ka da musiba yana kallon ka, shi ya turo musibar, shi ya dora maka, kuma yana kallon ya zaka yi. Wa idza shakauta ila ibn adama, idan kuwa aka dora maka musiba, ka je ku ce ka ji abin da ya faru ni kuma kun ji kaza kaza, wallahi kaza kaza, ka je nan ka je nan, to fa inna ma tashkur rahima, ka san abin da kake yi, me kake yi shine kana kai karar Allahu Ar-Rahim, wanda tare da duk wannan musibar da ya dora maka, jin kan da yake maka ninkin ba ninkin ne, shi mai jin kanka ne, to kana kai kararsa shi mai jin kan naka, ila allazi la yarhamu, zuwa wanda ba abin da zai iya maka, shi ba zai iya jin kanka ba, ba zai iya yaye maka ba. To lalle a kula da wannan, maza a ɗauke musiba. Kuma dama musibar da ake ba da lada a kanta ita ce wadda mutum Allah ya ɗora masa, ya kalli Allah ne ya ɗora masa. Yace wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Sai ya ƙara annabin Allah ya ce fa sabarun jamil, ai sabari sabarun jamil, har ka abin da zan yi kawai akan wannan mas'alar kyakkyawan haƙuri. To ko yayi kyakkyawan haƙurin, domin ai ba mu ji ya azabta su ba, ba mu ji ya ce na daina baku kaza ba, bai kalle su ba kenan. Yace wallahu almusta'an, Allah ne mai taimako, ko abin neman taimako a wurinsa shine Allah, akan abin da kuke wasafawa na cewa Annabi Yusuf kura ta cinye shi ko makamancin wannan. Wannan kalmar ta Allahul musta'an abin da ya kamata musulmi ya riƙa ne, ya tsaya a kanta a cikin duk abin da ya zo masa wanda yake daga mudi, ya rasa yadda zai a cikinsa. Ka kalli Allah a zuciyarka, bakinka kuma ya ce Allahul musta'an. To za ka haɗu da mai musta'an ɗin, za ka haɗu da uban musta'inu ɗin. Allah mai taimako ne, to in ka ce shi ne abin taimako, to ka haɗu da shi kuwa. Irin matsayin da sai na Aisha ta shiga kenan, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Lokacin da aka yi mata ƙage, aka faɗa abin da aka faɗa a kanta, zance ya ɗimauta gari, annabi kuma bai ce komai ba. Rannan dai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shigo ya sa aka kira Abubakar da mahaifiyar Aisha. Ga Aisha gashi radiyallahu ta'ala anhuma, ga kuma mahaifinta, ga mahaifiyarta, ga mahaifinta gashi. Sai ya zauna, sai ce to bayan haka na ji abin da ake yawan maganganu a cikin gari, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace in ya zama ya faru, to ki nemi gafara Allah, dan Allah yana rafe wanda ya koma gare shi. Idan kuma bai faru ba, na san Allah zai kuɓutar da ke, zai saukar da kuɓuta gare ki. Aisha Allah ya ƙara mata yarda tana cikin kuka, kowane lokaci kuka take sanda abin ya faru, har sanda annabin ya shiga. Amma annabi na faɗar wannan tace sai na ji hawaye na ya ɗauke ya bushe. Sai ta kalli mahaifinsa sai ta ce amsawar annabi abin da ya faɗa. Sai Abubakar radiyallahu anhu ya ce to me zan ansa wa annabi akan wannan maganar? Sai ta kalli mahaifiyarsa ta ce ke amsa masa. Mahaifiyar ta ma ta ce me zan ce wa annabi akan wannan? Ta ce ni kuma ga ni karama sosai, ban ma yi karatu da yawa ba a sannan. Sai amma sai na ce to idan na ce wannan abin ban yi ba, na san ba za a gasgata ni ba, tunda ni na faɗa kuma a kaina ake maganar. Idan kuma na ce na yi bayan kuma Allah shi ya san ban yi ba, na san ka iya gasgata ni. To ba zan iya cewa komai akan wannan abu ba sai in faɗi abin da baban Annabi Yusuf ya faɗa. Wallahu musta'an. Allah ba. Shikenan kuwa Allahul musta'an. Sai ga aya ta sauka daga Allah yana kuɓutar da ita, ga ta nan kullun ana karantawa cikin suratul Nuri. To wannan kalma ce mai girma ga wanda ya ɗimota a cikin wani abin da ya ɗimota shi, ya kalli Allah ba da baki zai ce wallahu musta'an ba a matsayin karin magana, da zuci ake faɗa wallahu musta'an ɗin, sannan bayan bakin ya faɗa. To
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
To, waja'at sayyaratun, sai fatake ayari suka zo cikin gefen wannan rijiyar. To ka duba wato ita kissa ta Annabi Yusufa gado gado ne da ita. Gadonta na farko an ɗauki tattaunawa tsakanin annabin Allah da ɗansa akan mafarki. Mun ji duk wannan, mun yi wannan maganganun a baya. Daga wannan ta kauce sai muka ji kuma tattaunawar ƴan uwan Annabi Yusufa akan Yusufa da amincewarsu da abin da za su yi, to kuma har ma sun yin suka gama. Sai kuma muka yi tattaunawarsu da mahaifinsa, gashi gashi sun gaya masa, sai muka ji shi ma abin da ya gaya musu. To yanzu kuma an gama wannan maganar an aje ta, za mu sake koma wajen Annabi Yusuf a can a rijiya. Ja'at sayyaratu, sai matafiya fatake suka zo. Waɗannan fatake da suka zo suna gefen rijiyar. Fa arsalu waridahum, sai suka aiki mai nemo musu ruwa. Kila an ce daga Sham suke ko kuma daga dai wata ƙasa suke, za su tafi zuwa Misira. Sai suka rabo ta wurin, kila aka ce suka yi ɓatan hanya ma don su biyo ta wajen wannan rijiyar. Da suka zo, ja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adlai dalwa, aka yi ta jeran tofa saboda ta'qibi. Daga zarar zuwan su suka aika mai ɗebin ruwa, saboda maza maza Allah ya harraka su su je za a fito da annabinsa. Kuma shi kuma zarar zuwa fa adala dalwahu, sai ya jefa gugansa cikin rijiya. Ba mu ji labarin to da ya jefa rijiyar a cikin rijiya, gugan a cikin rijiya, me ya faru ba? Annabi Yusufa makalewa yayi, ya ce waye ya makale, duk ba mu ji wannan ba a cikin nassi. Sai dai kuma a cikin tarihi dole akwai, kuma ka san dole akwai yanda aka yi din. Dan kaga a nan da haƙƙi a ce maimakon fa'adla dalwahu sai dai fara fa'adalwahu, domin maganar da ya kala ya bushira ya haza gulam ya ɗauko ɗan ne kenan. Eh, to da haka sai ya jefa gugansa dalu, duk alqur'ani bai zo ba sai a nan. Guga babu shi alqur'ani sai a nan cikin suratu Yusufa. Fa'adla dalwahu qala, sai ya ce ya bushiraya, ya albishirina, da ke mutum ce da sai in ce ki kira ki lokacin zuwan ki yayi. Ina mai farin ciki. Wannan kalma ce da ake faɗarta yayin da mutum yayi gaya farin ciki. Yace haza gulam, wannan ƙaramin yaro ne gashi na tsinta. To wa asarruhu bida'a, sai suka ɓoye shi yana wani kayan kiri. Kayan kiri, wa ya san kayan kiri? Sai dai su malam. Eh, kayan kori, kamar wani kayan cewa fatake suna da kayayyaki kala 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 kala. To daga akwai wannan akwai wannan, to sai ya zama cikin wannan kayan kiri shi ma an same shi ganima. Wa asarruhu bida'a, wannan lamirin hu din asarruhu da yake cikin asarru din ba hu ba, shi hu na Annabi Yusuf ne, amma asarru din lamirin da yake cikin fi'ilin na suwaye? Kila aka ce na ƴan uwan Annabi Yusuf ne. Annabi Yusufa lokacin da waɗannan fatake suka ɗauko shi, dama suna gewaye da wurin suna kallon ya za a yi idan wani ya zo ko zai fidda shi, tunda dama kan mu manta a baya da suka ce za su jefa shi, sai da suka ce yaltaqi lahu ba'd sayyarati, akwai zaton haka. To kenan suna ta dan wawaitawa, sai kuma suka ga din sun tsince shi. To asar ruhu bida'a, sai suka suna ɗauko shi, sai suka zo suka ce ƴan uwan Annabi sai suka ce ai bawon mu ne dama muna ta neman su, ashe nan ya fada, ko ku je mun ban muku, ko kamar yadda za mu ji a gaba suka sayar da shi. To ɗayan biyu, ko ku a asar ruhu bida'a ɗin nan ba wai ai ba ƴan uwan Annabi Yusuf ba ne ba, a'a su wanda suka zo ɗiban ruwan ai sun baro ƴan uwansu a can gefe, Kuma da Allah wani ya biyo wannan mai ɗiban ruwan da suka ɗauko ya suka ce tukun ga mai kurum da bakin mu kawai. Mu bar shi a matsayin wani kaya ne muka samo shi ko ma muka siya ko aka ba mu, namu ne dai. Bida'a wallahu alimun bima yaf'alun. Allah yana sane, yana kallon duk abin da suke aikatawa ƴan uwan Annabi Yusuf ɗin nan. Kaga shine zai fi goyon bayan cewa su suka ce lalle wannan kayan mu ne. Allah ya ce ina kallon abin da duk suke aikatawa. To akwai wani abin da Larabawa suke magana wanda kuma wannan kusan kamar kowane yare ma Allah a iya samu yana da shi. Zai zama ana wata magana kuma da wannan maganar ake magana ta yi daidai da abin da aka taho, domin da aka ce Allah shi ne masani da abin da suke aikatawa, ai lalle an san ƴan uwan Annabi Yusuf sun aikata abin da suka aikata. Allah na nuna cewa ba abin da ya koyo daga gare ni, ina kallo. To kuma da can magana ko magana da annabi ake kuma. Shi sa magana takan iya zama ta ɗauki harshe biyu kuma kowanne ta zauna. Wa ake ba kissa? Ita wannan kissa na nuna kusu alaman alaika, kai muke kisantawa wannan. To a nan Allah na cewa kaga yanda na san duk abin da suka aikata, abin da ake aikata maka kai wa mushrikana, duk abin da suke maka Allahu alimun. Ubangijinka ya Rasulullah ya sani, yana kallon abin da ake aikatawa. To
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
To wa sharahu bi thamanin bakasin, sai suka sai da shi, ai ba'uhu, sai suka sai da shi. Suwa suka sai da shi? Shi ma nan ko ƴan uwan Annabi Yusufan ake nufi sun sai da shi, sun sai wa su waɗannan fataken kenan da suka gan shi sai suka ce to dama bawan mu ne, nawa kuka siya? Sai suka sai da shi samanin bi samanin baksin, da ƴan kuɗaɗe ƴan ƙanƙane, bakasin qalilan aw zuyufan fi gaban wa qul wa kanu fihi ya'ani fi saman. Bakasin ai ƴan kuɗi ƴan ƙanƙano wanda ba komai ba, saboda dama abin da ya dame su ai nesa da shi, a tafi da shi. To kuma za a tafi da shi, to ku kawo ko nawa samanin bakasin. Ko kuma a'a, su dai waɗanda suka tsince shi, Allah nan yana ba da labarin domin waccan magana cewa ƴan uwansa su ne suka sai da shi, alaihi akasarul mufassirina, yawan masu tafsiri akan wannan suke. Amma kuma hujja ta cikin sura ita kuma ta fi goya bayan ba ƴan uwan ne suka sai da shi ba, waɗancan waɗanda suka tsince shi su suka sai da shi. Me yake goya musu baya? Abinda za mu ji ta aya gaba, wa qala allazi ishtarahu min Misra. To kaga su suka sai da shi gawa ga azizin Misra, wanda ya siye shi ma ga abin da yake magana, tunda ba mu ji cinikin azizin Misra da su ba, sai wannan cinikin kawai. To kenan shine aka yi. Wa sharau bi thamanin bakhasin, sai suka sai annabin Allah annabi Yusufa da kuɗaɗe ɗan kaɗan marasa ƙima, ko kuma kuɗin na jabu ma. Darahima ma'aduda, sai aka ce ‘yan dirhamai ne ‘yan kaɗan waɗanda suke ababen ƙirgawa, da abin da za a ce abin ƙirgawa ɗaya biyu uku huɗu na yatsu kenan, to wanda ba su kai sun kawo ba. Wa kanu fihi min az-zahidin. Sai wannan shine illa. Menene yasa aka sai da annabin Allah Annabi Yusuf kyakkyawa irin wannan da kuɗi kuma ‘yan kaɗan? Sai Allah ce kanu fihi min az-zahidina, to da sun kasance masu kyama. To nan kuma kaga ya fi dawowa kamar da ‘yan uwan su sun dama ta baƙiyayya ce ta sau masu kusa sharijiyar ba, to ai ba kuɗin suke nema, kuma su sun san a sai da mutum ya zama bawa yana ɗa, ai sun san illar wannan, sun san kuma zunubinsa. To dama kawai abin da ya jawo su hakan ma, duk da sun san laifin ne, inda laifin za a rije ma ba laifin ba ne, to sun san kasance dama masu ƙi ga Annabi Yusufa, suna kyama, da kuma az-zuhudu shine kyamar abu. To
وقال الذي اشتراه من
yana ta kallon lokaci, amma bari mu ja wannan ayar ko kuma a bari a kwana a nan. Dalili, bari mu kwana a nan, sai kamar yadda muka faɗa daidai gwargwado ko minti 5 ne, sai mu ɗauki izinonin da suke ciki kamar yadda muka faɗa ranar tarewa, a ranar farawa. Karanta suratu Yusufa ba kallon izinar da take ciki, to ruhi ba zai samu komai ba sai dai kunne, ko ba shine abin buƙata ba. Haka a cikin abin da ya gabata Ɗan uwa, na wannan sura, musamman aya farko da aka ja, uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. A cikin wannan mun ji illa ta haƙiƙa, dalili na haƙiƙa wanda ya sa duk wannan aikin ya kasance shine hasada. Hasada kuma hasadar wace nau'i? Yanzu idan muna sana'a iri ɗaya, ka fi ni kastoma, zan iya maka hasada don kastoman ka su dawo wurina. Hasadar wannan ta fa'idar ta janyo min kastoman ka su dawo wurina. To su me suke nema suka yi hasadar? Ba sa neman komai in ba son soyayya babansu ba. Kawai ya khalu lakum wajhu abikum kadai shine muradin su. To wannan ita ta jawo hasadar, ta jawo suka aikata ayyuka daban-daban daban, kowannensu abin Allah ya fi shi ne. Na ɗaya, suka annabin Allah, annabi Yaqubu, suka ɓata masa rai, lai huzununi an tazhabu bihi, abin da yake damuna ne in kuka tafi da shi, to tafiya da shi kadai a tafi a ɗan ɗau wani lokaci ya dame shi, bari a raba shi da shi gaba ɗaya. Kaga akwai uququl walidaini a cikin nan. Sannan abu na biyu, sun zalunci bari'i, shi ne ya wuce Annabi Musa. In wanda yayi ne, in soyayya ce babansa ne yayi, to shi me yayi? Kaga an zalunci bari'i. Duk a cikin hasada faɗin ta jawo wannan. Abu na uku, sun raba ɗa da mahaifi. To waɗannan gaba ɗaya, kamar yadda na faɗa ko kuma ya kamata a sani shine, ba duka abubuwan izina da za mu ji a Alƙur'ani umuman ko kuma a cikin wannan sura khususan wai ita za mu izina da ita mu ɗauki wannan abin da za mu koyi da shi ba. Ba duk abin da aka ji ba ne na tarihi ko a wannan sura ko a wani kawai ya inganta ido a rufe a ɗauka a ce mu za mu yi aiki da shi ba, al'umma ta annabi Muhammadu a shari'ar mu. A'a, sai abin da ya yi daidai da shari'ar mu. Akwai abin da Allah yake ba da labari a izina da shi kowace ma shari'a. Allah ya ce na halakar da kaza, na hai kaza, wannan dan kai izina kakkai irin wannan abu. Amma akwai abin da Allah ya halakar da wasu da shi, amma kai kuma an ba a ce kakkai ba. Walaqad alimtum allazina atadu minkum fi sawti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Kun san tarihin waɗanda suka yi shishigi, suka yi su ranar Asabar, muka ce da su ku zama birai. To mu yanzu ba mu su ranar Asabar ba. To kaga abin da Allah ya halakarwar mu wannan bai shafe mu ba, da su ake, su ne in sun yi. Saboda haka ba duk abin da aka ji ba ne ko an yi azaba ga wasu cewa mu ma za a yi mana azaba da wannan, dan mu ba sa mana shi a doka muka keta bala Allah, shi sa ba zai zama ya shafe mu ba. Amma kuma akwai abin da ya shafi kowa, in an yi shi laifi ne. Wannan shine abin da muka ji a wani wuri daga cikin kissoshi wanda aka bayar ta wasu al'ummai, amma a mu ma a shari'ar mu haka take. To abin da suka aikata nan, dukkanin abin da muka zana ɗin nan da saba wa mahaifi, mu ma a wurin mu zunubi ne babba. Haka nan raba ɗa da mahaifi shi ma zunubi ne ba. Ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya raba ɗa da mahaifiyarsa, Allah zai raba shi da shi da masoyansa ranar alkiyama. Kaga zunubi ne wannan. Sannan kuma zaluncin wanda bai komai ba shi ma zunubi ne. To duk amma me ya jawo su shine hasada. Wannan kenan. Sannan abu na biyu shi ma wanda ya kamata a kalla na izina a cikin waɗannan ayoyin da muka karanta shine cewa shedan yana da wani tarko wanda ya ajiye, wanda da shi ya kama waɗannan mutanen suka aikata wannan. A duba fa ƴaƴan annabi ne wanda ana zaton makomansu su ma annabtar, amma sai suka ce abin da za mu yi wannan abin da za mu yi mun san laifi ne, amma in muka yi mun dawo mu nemi gafarar Allah. Kun san wannan tarkon na cikin mu da yawa. Haka ka ringa kallon ai na tuba nan gaba, dan akwai wani wanda kiri-kiri na ji shi yana cewa to ai to eh riba ce, to an ce gaskiya ne riba ne, to amma aka roƙa Allah insha Allah Allah mai gafara ne za mu tuba. Wai gaya maka kana da lokacin da zai baka ka tuba?
Wa ya gaya maka in ka tuban zai karɓa? To kar ka yi kawai, kaga duk an huta ma da wannan. Haka tarko ne shaidan yake mana akan can mu hangi ko mun yi yau gobe ma tuba, tunda inni la gafarun liman taba wa amana wa amila salihan summa tada. To kan wannan ya ɗauke mu, eh Allah gafarun ne, amma ya iya ba ka san zai baka lokacin da har za ka tuba, baka sani ba. To kar ka yin kawai, da haka kan wannan ya zama tarko gare mu. Abu na ƙarshe shine abin da shi ma muka ji na tattaunawa a tsakanin su ‘yan uwan da kuma ɗan uwansu guda ɗaya. Su sun ce a yi kaza, shi ya ɗauki abin da yake mafi sauƙi. To lallai ka sa hankalinka duk lokacin da aka zo wani mitin, wanda wannan mitin ɗin akwai wasu abubuwa da aka bujiro da su, kuma wannan abubuwan akwai cutarwa ga wasu waɗanda ake magana a kansu. Kai kuma kana cikin wanda suke members da za ka iya sa cewa ka sa ƙuri'a a kai a yi wannan abin ko ka a yi, to zama ƙa'ilin minhu, ka zama mai irin wannan shawara cewa kar a yi abin da yake mafi cutarwa, in ma sai an yi abin da yake mafi za a cutar, to a yi sa a yi ɗan ƙanƙani, in kuma da yadda za ka yi ka hana, ka sa a hana. Domin haka wannan ya yi, Allah ya haikaito maganarsa. To akwai dai abubuwan izina da yawa wanda ya kamata a kalla saboda lokaci. Muna fata Ubangiji Allah ya ba mu kyakkyawa abu da domin yanzu da abin da yasa na so a ƙarasa ayoyin guda biyu, za mu kai sin na uku ne na kissar. Yanzu mun yi sin biyu, muna ƙarshen na ukun ne, to amma lokaci bai ba. Ma'ana yanzu tattaunawar Annabi Yusufa ta farko da mahaifinsa akan mafarki aka gama tsab wannan, to sin ɗaya ne. Sin na biyu shine lokacin da ɗan uwansa suka taru suke cewa ya za su, ya za su, ya za su. Sin biyu kenan. Sin na uku lokacin da suka doshi mahaifinsa zuwa yanzu. To yanzu inda za mu kai, za mu tashi ta inda cewa ya shiga, ya bar hannun fatake, ya shiga hannun azizin Misra, kuma wani babban abin da shine makasudi ma a cikin surar, wanda daga nan in ya ɗauke mu sai mun kai har kusan rabin sura ko kusa da ƙarshenta, shine maganar ita matar gidan ya suka yi da Annabi Yusuf. Yanzu ita za mu shiga aya 2 zuwa 3. To muna fata dai Allah ya ba mu kiyaye da alhamdulillah. Akwai bakon malami Sheikh Ibrahim Khalil ya zo, ba zai rasa gaya mana wani abu daga cikin wannan abin da ya tadda mu muna ciki na magana ta annabin Allah Annabi Yusuf. Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu nabiyil karim. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu nabiyil karim. Babban abin da za a faɗa na ƙarshe shine duk inda lalatattu suke akwai mutumin kirki.